Da wannan sauya sheƙa ne a wani taron siyasa da ya samu halartar shugabannin PDP da magoya bayansu a yankin. Da yake magana a madadin waɗanda suka sauya shekar, jagoransu Alhaji Musa Isa, wanda aka fi sani da Alhaji Mati, ya bayyana cewa matakin da suka ɗauka na nuni da cikakken goyon baya da biyayya ga ɗan takarar gwamnan jihar Gombe na jam'iyyar PDP, Farfesa Isa Ali Pantami.
Ka ce maka wane, to PDP daga sama, daga ƙasa.
A cewarsa, jama'a da dama sun nuna rashin gamsuwa da yadda APC ke tafiyar da mulki, yana mai zargin jam'iyyar da gazawa wurin magance matsaloli da suka addabi talakawa. A saƙon fatan alheri da suka gabatar, fitattun jigajigan PDP a ƙaramar hukumar Kaltungo da ke jihar Gombe da suka hada da Alhaji Umar Liman Shatiman Kaltungo, Joshua Hukuma, Shaibu Saman da shugaban matasan PDP na ƙaramar hukumar Samson Umar Jatau sun yi maraba da sabbin membobin tare da bayyana sauyin shekar a matsayin wani babban ci gaba da jam'iyyar za ta samu.
Cewa babu karya, babu soge a ciki. Ai yanzu ma maganar kiran suna na ba zai bar mu ba, zai bar mu ba. Idan na ce zan kira ba za mu jima, amma ga shi Baba Alhaji Mati a madadin saura duka da suka kasance. Zan andilima shi chairman domin ya gayyaci babanmu na karamar hukuma, saboda haƙƙi ne na karɓa daga hannunsa. Allah ya taimake mu.
A shugaban karamar hukumar Kaltungo, kafin ka zo zan baka dan haske ne game da wane ne Alhaji Mati. Za ka zo ka karɓe shi, ka karɓe shi da zuciya ɗaya. Shi Alhaji Mati, ina ji abinda bawan Allah na yayi a aljihunsa, ko ɗan kamu mai zane da aka haifa iyaka.
Jama'a, mu tafa mana, a tafa mana.
Me nake ƙoƙarin faɗa? Ya yarda da shi a Kamu zai mutu, a Kamu aka haife shi. Muhimmancin da muka bashi shine kaɗai tilo a ƙasar Kamu. Ya ɗauki moto ɗaɗɗaya sawu bakwai zuwa INEC na Kaltungo aljihunsa. Kuma presently sa a yanzu, a shekaran jiya kawai da ya je wata unit, ya sa an rijista mutane 100 a rana ɗaya. To idan da muna da ire-iren waɗannan masu kishin kasan, masu ba mu da gidanmu ba. Ku duba APC, shekara 8 ba sami kari maza ba ko ɗaya ba. Amma zamanin Tolba da zamanin Danjuma Goje mun sami kari mazaɓu bakwai. Yau ba mu da ɗa da aka ɗauka aikin gwamnati a ƙasar Kamu. Yau kansila ma gashi wanda yake zuwa taro ba shi za a ba shi kansila, wanda yake kwance a ɗaki shi za a ɗauka ba da kansila.
Jama'a, mu tafa, mu tafa mana jama'a.
Lokaci yana zuwa, sauran magana za mu binne ta sai lokaci ya yi za mu tada bom. So muna fatan jama'a mu haɗa kai, maganin duk masu cewa mu ne Kamun nan, matasa da mata, idan mun haɗa kanmu, wane mutum ya je ya karya a Gombe cewa mu ne Kamu? Za mu kawo ƙarshe wannan matsala. Shekara 8 ba mu ga komai ba. PDP ta ba mu UBE ɗaya guda shida a daidai na Friday, UBE tara, abin da ya rage mana makarantar kwana. So sa zan gayyace ka, ka zo ka karɓi bawan Allah nan. Ni na tabbata zancen Fulɓe, Fulɓe Kamu ko Fulɓe Gombe ka kwanta kawai. Allah ya ba mu sa'a.
PDP! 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 Alhaji Mati, da kai da jama'arka, ina ce maku jaɓɓama.